Hi guys, what's up? I go by the name Young AD, aka Dread Boss, aka The Coolest Kid. A cikin shirin hip hop a yau za mu duba na tsanaki akan rayuwa da al'amuran yau da kullum na makaɗan hip hop, wato mawaƙan hip hop da masu ruwa da tsaki akan harka na hip hop. Baƙonmu na yau shine Mubi Guy. Mubi Guy upcoming artist ne kuma sananne ne domin bayan music yana da boutique ɗin shi, saboda yana gudanar da music ɗin shi da wannan taimakon boutique ɗin nashi. Kada cika ku da surutu, ku biyo mu cikin shirin hip hop a yau inda za ku ga yadda tattauna ma ta kasance tare da baƙonmu na yau, Mubi Guy. Mubi Guy, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri namu na hip hop a yau.
Gaskiya ne, muna godiya sosai yau ID.
Mubi Guy, masu kallon mu za su so su ji cikakken sunanka, kai dan wani state ne, sannan a wani local government kake?
Okay. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni dai sunana Mubarak Isa Kamis, wanda aka fi sani da Mubi Guy.
Mubi Guy. Mubi Guy, yanzu kana wani state ne? Kana Kano State ne ko kuma kana ina ne dai?
A'a, ni ina Kano State kuma haifaffen ɗan Kano ne ni. Ina Hotoro, unguwar da nake zama a Hotoro, Tinshama.
Hotoro Tishama. An ce kuma kana da boutique, irin boutique haka wanda ake ba da kaya haka.
Shagona yana Ladanai. Dan daga Hotoro, daga nan Matris, daga Matris zuwa Ladanai ba nisa. Shagona yana Ladanai.
To, Mubi Guy, a wani shekara ne ka fara jin sha'awar harkar hip hop da har ya sa ka fara waƙan hip hop?
Eh, gaskiya da lokacin da nake harka da rawa nake.
Ok, da kai dancer ne kenan.
Eh, ina harkar rawa. To kuma sai mamanmu haka ranta yana ɓaci haka ba ta so. To ni kuma naga ina son harkan abun, sai na ce to bari in ajiye wannan in koma waƙa.
Ok, sai kai switching kenan daga dancing sai ka koma music kenan.
Eh, sai na koma waƙa.
Ok, gaskiya ne. Mubi Guy, a wani shekara ka fara harkar hip hop ne?
Eh, shekarar da na fara harkan waƙan hip hop 2017 na fara harkan waƙan.
2017. 2017 har zuwa yanzu 2021 kana yin harkar music ɗin ne ko kuma dai?
Na?
Har zuwa yanzu 2021 kana harkar music industry kana ci?
Eh, gaskiya har yanzu ina harkan music kuma insha Allahu muna ƙare mata shirye-shirye ma, tunda ko da yaushe ana girma, talent ɗin yana buɗewa kuma muna karɓan addu'o'i kala-kala. Ka san dai kana tare da iyaye, to ba abin da ba za ka gani ba.
Addu'o'i kala-kala, gaskiya ne. Mubi Guy, a kala wani colour ka fi sha'awa haka? Irin colour haka kama a ce fari ko baƙi ko irin haka.
Kala na kaya?
Eh, kala na kaya.
Eh, to gaskiya kala na, the best kala na shine white.
White.
Eh, na farko kuma na Second ɗin shi kuma red.
White shine favorite color ɗinka. Red.
Eh.
Red and white kenan.
Eh, red and white.
Gaskiya ne, Mubi Guy. Mubi Guy, bayan sana'ar boutique da kake yi, akwai wani sana'a da kake yi ne a personal wanda kake yi bayan wani?
Eh, gaskiya Mubi Guy ni hustler ne gaskiya.
Gaskiya ne.
Don sana'o'i na ma wani sa'in za ka iya kira na kaga irin batun riguna haka na birthday. Yanzu idan kaga riguna independent ma. Yasu to haka su printing haka duk ana bani haka in je in babba da yake duk ina da mutane waɗanda nake ba su je su yi.
Ok. Kaman kenan a kawo riga fari plain haka ko baka gaba ɗaya, ana so wani abu ya fito tambari ko kuma wani abun duk shi ma kana yi kenan.
birthday ko Wannan duka muna yin shi. In kuma haka akwai 'yan outside haka bare ma ba gayuna ba wannan ba haka suna in sun ga kaya haka na saka ko kuma ban saka ba, suna turo min, kana da irin wannan kayan? Zan ce idan ina da shi zan ce, idan ba ni da shi zan ce zan duba muku. Dan na siyo sai in tura mutum duk inda yake, kuma kaya suna zuwa hannun mai shi.
Ok, Mubi Guy, bayan a harkan hip hop, ka san aka ce hip hop kamar bishiya ce mai rassa, akwai R&B, akwai reggae, akwai afro pop, akwai rap. Kai wanne kake yi a ciki kenan?
Eh, to ni ina afro pop ne.
Afro hip hop.
Ina afro pop.
Gaskiya ne. To, Mubi Guy, a harkar music daga 2017 zuwa yanzu 2021, wani irin nasarori ka samu a ciki?
Eh, gaskiya alhamdulillah. Gaskiya alhamdulillah, gaskiya muna yin abubuwa sosai. Kuma ba ta inda muke gane abubuwan mu suna tafiya sai mutane suna ko da yaushe suna ƙara bibiyan mu, suna cewa abun mu yana yi. To wasu ma suna cewa da so samu ne a daina yin ko da haka kana batsa haka a waƙa kuna za ka ji suna ce ma to ka daina. Tun a lokacin da na fara jin yanayin irin wa'annan shawarwarin.
To na fara sanin, to gaskiya alhamdulillah mutane suna jin waƙoƙina sosai kuma fiye da inda bana tunani.
Moby Guy, a show shows da kaje, wani show ne ka fi zuwa ka fi jin daɗin shi sosai, da kaje ka ji daɗin shi, kai appreciating fans suka nuna sun yi kawa da dai sauransu haka, wani show ne wannan?
Eh, gaskiya show, gaskiya ina zuwa wasa sosai gaskiya. Amma ba show ɗin da na fi jin daɗin shi illa wanda muka yi a Kano. Ina ga na 1st October.
Na 1st October.
A wanda muka yi shi a Hajjo.
A Hajjo.
Eh, gaskiya na ji daɗin show ɗin nan ba ta inda na fi jin daɗi, saboda a lokacin da na fara posting na ga mutane na awe wanda wai ba wai 'yan Kano ba haka, Katsina, Jigawa, Abuja, ina sun zo, kuma ba mutane ɗaya, biyu, 20 ko wani ba, duk yawancin ne gwagwarmayan ma kama musu ɗakunan hotel. Daga wannan lokacin na ji daɗi gaskiya sosai.
Ka ji daɗi sosai. To kana fita show ne outside state haka, kama a ce Yobe, Jigawa, Kaduna, Katsina haka da sauransu, kana fita irin shows?
Eh, gaskiya ina fita gaskiya, don kaga wannan watan da ya wuce na baya ma na je Bauchi. Gashi nan 31 January ma akwai wasa a Katsina, ina ga ran Sunday kenan ko? To shi ma zan shiga insha Allahu. Akwai wani Kano Festival da za su yi can wajen PDP office ɗin nan.
Ka san ku artist za a ce mata suna muku magana haka akai akai, ko kuma mutane suna muku message irin ba ku reply haka, ya kake fama da wannan matsalolin?
Eh, gaskiya ne. Ni kaga farko na ce ma ni hustler ne. A lokacin da na fara tasowa gaskiya ban sa mata a gabana ba. Kawai ni neman kuɗi na. Ni za a gani ina tafiya ina shan abin da ni akan hanya nake ciye-ciye na ma nake wasu abubuwa na.
Ake kai irin baka damu da irin
Yayi amma gaskiya yanzu gaskiya ina soyayya. Saboda gaskiya yanzu ina son mata. Eh, confirm akwai matan da suke zuwa su ce suna so na me da me. Amma duk wanda ya ce yana son ka ba za ka ce mai ba ka san shi ba. Amma za ka nuna mishi hanyar da zai gane kana da wadda kake so ta cikin sauƙi.
Ta cikin sauƙi kenan. To ka san dai irin mata haka, ko a ce ta ce tana son ka, irin ka doje ɗin nan, ko kuma irin messages haka ko artist da kuke receiving haka, wata ce maybe ta yi maka magana baka mata magana ba ta ji haushi, ko wani ya ce ya maka magana irin ya ce kana da wulakancin da kake fama da irin wannan matsalolin?
Eh, gaskiya ina fama da irin wannan sosai ma. Amma ba mistake in ka ce min wane ya za a yi ina taimaka magana ba kai min magana ba. Farko ba abin da nake fara yi musu, ina fara mai screenshot ɗin message ɗina in tura mishi. In ce mishi wannan a koda yaushe a ban bawa kaɗan kula ba, ina ba mutane 500 haka, 20, kuma shin ko da yaushe ina online ina duba message. Kaga wani sa'in ka ɗan sauka message sun shigo ba komai za ka gani ba, amma za ka je ka dudduba. Mutum duk fushin da ya da ni gaskiya bana ce mishi wane kaza kaza, a'a, confirm ina ce ma to dan Allah ka yi haƙuri ba za a sake ba. Saboda ni man of the people ne, yanda bana so na ga na ɓata wani rai, to ni ma haka bana so an ɓata.
Kai ma ba ka so a ce an ɓata
Eh, kamar bana so wani ran wani ya ɓaci, ni ma haka bana so na ya ɓaci. Ko ka zo min da fushi ni gaskiya dole ne sai mun yi wasa mun yi dariya.
Gaskiya ne. So Moby Guy, kana under record label ne ko kuma dai kawai kana harkar music ɗinka ne kai kaɗai kana kwance tashi?
Eh, gaskiya yanzu ina da record label, tunda kaga yanzu ina Arewa Family na Hassan Sas kenan. Amma kaga shi ba mawaƙa ba ne, organizer ne shi. Yana da comedian, yana da dance, yana da mai ko ta ina, to mu ma sai ɗauka ya samu.
Kai ku tashi a matsayin mawaƙa ku kenan?
Na'am?
Kuka tashi a matsayin mawaƙa kenan?
Eh, muka tashi a matsayin mawaƙa kenan. Amma ina gaba ɗaya a cikin group ɗin gaskiya bai fi mu biyu ne muke waƙa.
Ku biyu ne kawai a cikin group?
Eh, muke waƙa gaskiya.
Gaskiya ne. To Comedian ne shi wancan kenan.
Shi ɗayan comedian ne.
Moby Guy, a motoci wani irin mota ka ji kana ka fi sha'awa haka? Ka san upcoming artist kowa zai ce wannan yana son Benz, wannan Range Rover, kowa da irin haka.
Allah mai iko, gaskiya tunanina bai taɓa kaiwa nan ba.
What I mean is ba wai tunanin kai, ka san kowa akwai irin choice ɗin shi.
Akwai.
Ba wai dole ana nufin ka je ka yi sata ba ne ko ka sai motar ko na ba, a'a, kawai dai irin kana dai gani in ta wuce tana baka sha'awa, in ka samu kuɗi zaka siya haka. Wani irin mota ne haka?
Gaskiya ba zan ma wani kutse ba ko wani abu. Ni na ce ma ni hustler ne ko? To ni mashin ma ban ma gama iya shi ba, farantana in yi sha'awar mota. Saboda ni kawai abin da yake gabana nake jin ina so kawai.
Hankalina yana kan shi.
Hankalinka yana.
Kaga in na ce ma ina son mota kaza ko wannan kaza, nema ƙarya.
Ka yi ƙarya.
Abin da yake zuciyata, ko da sakan ɗaya, ai gaskiya ina so in yi kuɗi, in gina mama na gida, in yi mata mai, to motocin ma insha Allah za a tara.
To Mubi Guy, a gida, Mubi Guy, a gida an baka supporting ne akan harkan waƙa da kake, tunda ka ce min daga dancing a gida aka nuna ba a so, sai kai switching ka koma music kawai?
Ma ban taɓa tunanin ina son
An baka irin goyon baya haka a gida, irin iyayenka sun amince da haka?
Eh, gaskiya a lokacin da na fara harkan waƙa, lokacin babana yana raye, ya taɓa kira na ya ce, "To kai yanzu waƙa kake?" Lokacin mama nuna ba nuna mishi ba, ya ji waƙa na ne a cikin mutane. Na ce, "Eh, gaskiya tunda kun hana ni rawa, ina yin waƙa kuma ina so."
Tunda sun nuna ba sa sha'awar rawan, shine kace bari kai switching ka fara waƙa kenan.
babana ya ce Ha?
Tunda sun nuna ba sa sha'awar rawa.
Eh, ba sa sha'awar rawa.
Shine suka ce bari kace bari kai
Sai na ce ina son waƙa. To sai suka yi maraba ma, suka ce to Allah ya ba da sa'a.
Allah ya ba da sa'a.
Ma ba taɓa nuna min wani ɓacin rai akan waƙa ba, ko in daina ko in yi wani abu, a'a.
Mubi Guy, wani irin show ka je ka samu irin ƙalubale haka wanda aka ce kamar mutum ya je kan stage yana performing a jefe shi ko a nuna ba a jin daɗin music?
Eh, to gaskiya a harkar music na taɓa samun ƙalubale, amma a Trade Fire.
A Trade Fire.
Kuma lokacin gaskiya ba ni aka yi wa ba. Akwai wadda ake jira za ta zo ta yi performing, Aisha Tsamiya. To ni lokacin sai aka ɗora ni akan stage, na je ina performing haka. To sai mutane dai ana nishaɗi, ana yin me. To sai kuma lokacin an yi zuciya ba za ta zo ba. To sai aka hargitse. Aka dinga jifa, tunda tana kan floor ɗin, aka dinga jifa ana fasa kujeru. To gaskiya ni lokacin nan, ni wannan wajen ma sai da aka yi mai daga gaskiya ni kenan a lokacin na ji tsoro sosai.
Ka ji tsoro sosai.
Na ji tsoro sosai gaskiya.
Gaskiya.
Shine kawai ƙalubalen da na taɓa samu a harkan waƙa.
To baka taɓa irin zuwa za ka yi performing ba a matsayin ka na upcoming artist, ka kai waƙan ka a ce kai wannan a bar shi kawai, irin ɗan wulaƙanci haka dai irin wanda ake wa upcoming artist haka? Baka taɓa irin fuskantar wannan matsalan ba?
Gaskiya ban taɓa fuskanta ba. Saboda ni yawancin duk shigen wasan da nake zuwa haka, akwai wasu abu da artist ɗinmu suke yi. Yanzu haka in ka haɗa show, kawai sai in dinga bibiyan ka. Wane ya ake ciki, kaza kaza kaza. To ni gaskiya bana wannan abu.
Kwanakin baya ka turo min postan birthday ɗinka, ya birthday ɗin ya kasance ne?
Eh?
Birthday ɗinka.
Eh.
Kwanakin baya ka turo min poster za ka yi birthday, ai na ce Mubi Guy.
Eh, gaskiya Na yi birthday ɗin shekaran jiya a ranar Laraba.
birthday ɗin ya kasance? Gaskiya ne, an tara mutane, an yi performing, an yi waye, an yanka cake, an yi.
Eh, to gaskiya alhamdulillah na ga yan amana gaskiya. Da an zo an yi wasa, an yi dariya, har wa'anda na jima ma ban gani ba duk na gansu a wajen.
Gaskiya ne. Mubi Guy, wasu shawarwari za ka ba wa upcoming artist ɗinmu wanda suke tasowa yanzu?
Gaskiya shawarar da zan ba wa upcoming artist, ko kuma in ce gaba ɗayan mu, mu rayuwar mu artist gaskiya, musamman ma yanzu daga mutum ya fara waƙa, ya ji mutane sun fara cewa suna son shi, za ga ya fara jiji da kai da girman kai.
Ya fara Forming kenan.
Yawwa. To kuma forming ɗinka na banza ne, baka da sana'a. Gaskiya upcoming artist a daina raina sana'a. Musamman mu matasan mu gayu, ana raina sana'a. Shi sa za ga mutane suna cewa kai wani ne, baka san kai wani ba ne. A'a, ni ba kowa ba ne. Ba kowa ba ne ni. Da ni gaskiya burina bai wuce wanda in taimaka uwata ba da ƙannena. Shine gaskiya. To shawarar da nake ba upcoming artist, a daure a samu sana'a. Shine za mu samu dama mu yi bidiyo mai kyau, mu je mu yi recording mai kyau, kuma sannan mutane su ji su yi mana addu'a.
Mubi Guy, a cikin waƙoƙinka da ka yi, wani waƙa ne ka ji ya fi maka daɗi wanda mutane kuma suke so sosai bayan kai wanda kai?
Eh, gaskiya waƙar da na fi so ita ce Independent Day.
Independence Day.
Wanda na yi ta a watan October.
A October ka?
Eh.
Masu sauraron mu za su so ka ɗan rera mana wannan waƙa taka da ka fi ji da ita.
I love you, my country Naija. Ke ce my mind Naija. Wazobia mu ne Naija, Naija always mu ne babba. Independent Day, Independent Day, Naija this our good day. Independent Day, Independent Day, Independent Day, Naija this our good day.
To Mubi Guy, daɗin wannan ziyara da ka mana.
To shikenan, na gode sosai.
Sai mun ƙara gayyatar ka wani sabon.
Na gode sosai.
Gaskiya ne.
Yeah. Movie Guy on this one. Eh. Eh mana, my friends, mu ci gaba da kallon hip hop a yau. Ni ma shi nake kallo ko da yaushe. Ni ne naku Movie Guy on this one. Eh.
To guys, a yanzu na ga yadda tattaunawa mu ta kasance da bakonmu na yau, wato Movie Guy. Ku biyo mu cikin wani satin tare da sabon shiri wanda zamu na kawo muku su tare da upcoming artists wanda suke trending a wannan lokaci. Na gode, Dread Boss Nick. Ha.